Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
To madalla masu kallon mu, barkamu da cikin shirin sharhin jaridun wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, inda kafin mu tafi hutun rabin lokaci mun karanto muku wasu kanuni daga jaridunmu daban-daban na safiyar yau, inda yanzu kuwa lokacin da za mu shiga rukunin sharhi tare da bakonmu na yau, kasancewa na tare da mu a ɗakin shirin namu. Barkanmu da dawo.
Barka Faiza. To masu kallon mu, bakon namu ne, ko in ce yau mun karɓi bakuncin babban editan jaridar The Deadline, wanda kuma ya saba dama shigowa cikin wannan zaure domin taya mu wannan sharhi, wato Malam Nasir Lawal. Barka da shigowa, edita.
Barkanmu dai.
Barka da shigowa.
Yawa. To edita, mu fara kallon wannan wato dambarwa da ke ci gaba da kasancewa, wato cece kuce tsakanin shi babban jojin Najeriya da manya-manyan alkalai wanda suke ta cacar baki a bainar jama'a, inda su waɗannan alkalai suka rubuta takarda suna korafin cewa ga irin danniya da mulkin zalunci da na kama karya da yake musu, inda shi kuma yake ganin cewa wannan yayewa kai zani ne a kasuwa, lamari ne na cikin gida, ya kamata su abin nan, yayin da kuma masu hasashe da lura da al'amura ke ganin ma baki ɗaya wannan abin kunya ne ga ita kanta wato ɓangaren wannan shari'a. Edita, ya ka kalli wannan dambarwa?
Wato gaskiyar magana, ni dai a kusan sama da shekara 20 inda na yi cikin aikin jarida, ina ganin na farko kenan da na taba ji irin haka ya faru tsakanin shi babban alkalin na ƙasa da kuma wayanda suke mara mishi baya, wato a ita kotun koli. Kuma gaskiyar magana abun kunya ne, saboda a ce wayanda suka kai irin wannan matsayi ba za su iya, me ake cewa, su ci ayarsu ba tare da kowa ya ji ba, sai mutane sun kai ga. To ni na ji wasu na cewa a'a, su sun rubuta ma shi alkali ne, amma kuma wasu ne suka nemi yadda suka yi suka sake ita wannan takardar don ta shigo bainar jama'a don a san abubuwan da ke ciki. To kuma dai yaya ne, idan ka duba kusan da goyon bayan su, kila suna ganin sun yi magana da shi abin bai wani biya buƙata ba, don haka kawai abin da ya rage su yi shine su gaya ma 'yan Najeriya don 'yan Najeriya su san halin da ake ciki.
Amma kamar daga ina ake jin in ma letar ta fita, daga ɓangaren su ko daga makusantan shi babban jojin?
To za a ce daga wajen su, saboda shi in kaga yadda ya zo yana kare wasu daga cikin abubuwan da suka zarge shi da shi, za ka lura kamar ba da sa ran shi ba ne 'yan Najeriya suka ji. Kaɗan daga cikin zargin da suke mishi, sun ce Yanzu kotun dai kawai ga dai ta nan ne. Kusan ba su da wayanda suke taimaka musu wajen bincike da sauransu, ba a ɗauka, ba su da isassu. Idan ka duba ɗaki na karatu nasu, ba su da abubuwan da ya kamata. Motocin da suke amfani da shi, ko dai ba masu, ko a'a an gyara ne aka kawo su a matsayin sababbi, ko a'a training ma da suke yi in sun samu dama, to yanzu wannan karan ba a yi. Kuma suka ce shi shugaban kotun yana nan yana tafiye-tafiyen shi da shi da iyalin shi, suna jin daɗi ba tare da su yana duba musu ba. Sannan kuma suka ce ya kai gama yanzu aiki sai dai su zo su yi shi daga ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 4, saboda sau da yawa zaka ga ba wuta kuma an kashe janareto ba tare da suna iya yin aiki idan wannan lokacin ya wuce ba. Sannan kuma sun ce akwai sababbin alkalai da aka ɗauka kusan guda takwas, wayanda wayannan sababbin alkalan da aka ɗauka har yanzu ma ba a ba su muhallinsu da za su zauna ba, balle a ba su waje da za su saki jiki su yi aiki yadda ya kamata. To shi bayanin da yake ta ƙoƙarin yi shine ai akwai abubuwa da yawa da suka faru.
Shi babban jojin.
Shi babban jojin, akwai abubuwa da yawa da suka faru wanda idan sun duba abu ne da ba wanda ya shirya cewa hakan zai faru. Kaga kamar misali ya ce ai wuta da suke magana, lokacin da aka rubuta aka ba su kuɗin kasafinsu, duk da suna cewa ai wannan karan ma kasafin ya karu akan yadda aka saba ba su. To shine yake ƙoƙarin bayanin cewa to ai idan kun duba abubuwa da yawa yanda muka kasafta su ba haka suka zo suna faruwa ba. Misali ya ce akwai maganan diesel ɗin nan. Lokacin da aka kasafta diesel mun sa shi ne a ₦300 ake sai da lita diesel. To ya ce yanzu abu ne da ya wuce 700. To kuma dole ne a ciki ne za su nemi yadda za su yi Tabbatar da cewa dai ita kotu tana
Su rarrage. motsawa.
Tana motsawa, tana kuma gudanar da harkokinta ba tare da wani tsaiko ba. Sannan ya ce da gaske akwai karanci na wayanda suke taimaka musu wajen bincike da sauransu, wanda suke ce mu legal assistant. Sai ce to amma idan sun duba ko shi nashi ai sun ragu. Akwai ɗaya daga ciki wanda yanzu an mai da shi alkali a nan Abuja, wanda kusan ya rasa shi kuma ba a samu an mai da gurbin shi ba. To akwai abubuwa irin haka. To sai kuma yake cewa ai shi alkali ma dai a duk duniya, ba wai Najeriya ba, ya kamata ne ana ganin shi ba tare da ana jin shi ba. Ya ce to wannan abin da suka yi gaskiya in ma suna tunanin za su biya wata buƙata ce, gaskiya abun kunya ne, bai kamata a ce sun kai ga suna haka ba. Sai kuma ƙoƙarin da ya na ya nuna wa 'yan Najeriya cewa kada su ga wannan abun kamar wani babban matsala ne ya shigo tsakaninsu da ba za ma su iya aiki tare ba. A'a, kawai dai abu ne da ya taso da kuma suna nan suna ƙoƙarin magancewa. In ban ma manta ba cewa akwai wani mitin da za su ƙara yi a cikin wannan sati.
Oh, to.
To kaga kila idan an zauna kila za a samu a warware abubuwa.
Haka ne. To amma edita, a bisa hasashe, tun da an yi maganar iyali da yadda aka ce yana ta tafiye-tafiye, za a iya kulla alaka tsakanin nasarar da 'ya'yansa suka samu a sanata da kuma dan majalisa daga jiharsa ta Bauchi, wanda za a iya cewa facakar ce ta zarce har ta taimaki, don an ce an yi wasa da kuɗi a wajen delegate da suka kawo waɗannan 'yan takara, ba ma su kaɗai ba, a duka faɗin Najeriya an yi wannan koke-koke.
Gaskiya ne. To amma su dai alƙalan ba su Faɗi haka a cikin zargin su ba, sai dai jaridu da yawa da suka fara rahoto, ba da rahoto a kai, sun nuna cewa kusan abin da ya dan harzuka alƙalan kenan.
Ba su ambato.
Ana maganan ba kuɗi, amma kuma 'ya'yan shi babban jojin sun fito sun yi takara, wanda kuma ana gani ma ba wai kawai takarar kaɗai aka yi ba, a kuɗi ne sosai aka yi amfani da shi wajen biyan delegates da sauransu.
Takara.
To sai suna tunanin kamar a'a, kila fa kuɗin nan ma daga to amma dai jaridu ne suka faɗi haka.
Eh, ba su alƙalan ba su ambaci wannan ba.
Alƙalai ba su fito sun ce suna zargin shi da kawai abin da suka faɗi a cikin tasu wasiƙar shine cewa yana tafiya da 'ya'yan shi da kuma na kusa da shi, wanda su ba su da wannan dama.
To edita, a matsayinka na tsohon editan wannan jarida na Daily Trust, Ban sani ba ko za ka yi mana ƙarin haske akan wannan ƙaddamar da wani sabon samfuri da aka ce wannan jarida ta yi, wanda zai taimaka wa ƙananan 'yan kasuwa da suka fara gudanar da ko za su fara. Ka bibiyi labarin ta yadda za mu samu ƙarin
To na dan wato ƙoƙarin da yawanci ake yi, kuma ba su kaɗai ba, jaridu da yawa yawanci dai ba a Najeriya ba suna yin irin haka saboda su taimaka ma, saboda ka san wani abin da ake duba shine idan ka ƙarfafa ma mutanen da ke tare da kai gwiwa, ya zama sun samu ƙari cikin ko abin da suke samu daga kasuwancinsu, to sai kaga suna ma iya siyan jaridar ka, suna iya yin talla, suna iya yin abubuwa da yawa. To wasunsu kuma su wayannan ƙananan ƙananan masu sana'an nan, kawai abin da suke buƙata shine a sanar da abin da suke yi. Saboda zaka ga suna yin abu da ya kai matuƙa, amma kusan ba wanda ya san suna yi. To shine yanzu irin ake ƙoƙari a ba su wannan ƙwarin gwiwa, ya zamana kana iya zuwa ka fitar da hajarka, ana iya baka dama ka yi abubuwa da yawa, wanda wannan zai taimaka maka wajen ƙara samun da kake yi. Kuma kai ma idan ka ƙara samu, ita ma kamfanin jarida gaskiya ita ma za ta ƙara. Yawanci shine Yi wa kai ne gaskiya, yi wa kai ne.
Duk dai kamar yi wa kai ne ke.
Kana taimaka ma wasu kuma kana samun, kai ma za ka amfana.
Gaskiya ne. To editan, mu je ga waɗannan ministoci da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya miƙa. Lallai mutane da yawa sun yi mamakin yadda cikin ƙanƙanin lokaci a shugaban ƙasa ya miƙa waɗannan sunaye, saɓanin yadda ya saba a baya da sai ka ji shiru kamar an aika bawan gare
su. Ni ka tambaye ni gaskiya ba zan ce ƙaramin lokaci ba ne.
Kwana 40.
Kwana 40 ba ƙaramin lokaci ba ne, tunda ai ka duba yaushe su ministocin ma suka tafi, ai an jima. To shi yasa har ya ba da dama wasu suna ta zargin cewa kila ma an jira ne wanda bai ci bai Matsayin shi.
ba zai yi To.
To sai dai fitar da sunayen nan da ya, in ka lura ba wanda zai koma.
Zai koma daga ya wanke wannan zargin kenan.
Saboda mutanen Najeriya da yawa suna cewa ai zamanin Buhari an yi wato ministoci masu dogon lokaci.
Gaskiya.
Ka kamar yanzu ministan Abuja, ana sa ran yanzu haka mutane suna cewa kusan ba wani ministan Abuja da ya kai shi daɗewa, saboda yanzu ya shekara 7 kenan. Ba da shugaban kasa zai gama, kin ga yana Shekara 8.
shekara 8.
To yawanci za ki ga mutum ya yi shekara 4 ne, wasu ma 3, wasu 2, yawanci haka ne. To shi yasa mutane suka yi mamaki da ba a dawo da ko ɗaya daga cikin waɗannan wanda suka ce su za su je su yi takara ba. Kuma gaskiya abin da ya kamata kenan, in har ka yarda da takarar da kake so ka yi, to ya kamata ka tabbatar cewa in ma baka ci ba, akwai abin da ka shirya kanka za ka yi. Tunda ba wai kai kaɗai ba ne, akwai mutane da
To amma za a iya cewa kamar akwai alamun sun tuntuɓa ko sun yi yunkurin dawowa din ba su samu nasara ba ne, ko ba a kyankyasa wannan?
A akwai wanda suka dan babba da wayannan rahoton cewa su, ko ita Daily Trust ta yi wannan labarin cewa su wayannan ministocin da suka je suka yi takara sun zo suna ta dan neman ya za a yi ko za su dawo. To shi shugaban kasa da ya kyauta da bai bari sun dawo ba gaskiya.
Oh, ya kyauta.
Ya kyauta gaskiya. Ya kamata dama mutum ya zamana ya yanke ku, saboda 'yan Najeriya na da yawa wanda za su yi aikin nan da kuke. Wata dama ce kawai Allah ya baku aka naɗa ku ministocin nan, ba wai don ku kaɗai za ku iya yi ba. Shi yasa in ka lura zaka ga ai mutane suka rasu akan aiki kuma za a ci gaba da aikin. To amma sau da yawa idan mutum ya zo ya fara tunanin cewa kusan in ba ni aiki ba zai yi ba, matsala.
akwai
Wasu ma in kun lura zaka ga ai suna sassaka wasu abubuwa in za su tafi, tunaninsu kila in wayannan mutanen suna wajen kila za su taimaka musu wajen dawowansu. Wasu kuma za su ce a ai ka kamar shi Amaechi misali, ministan zirga-zirga da sufuri da sauransu, ai yawancin harkokin bashin nan da aka ci wajen yin su jirgin ƙasa, wajen abubuwa da dama dai shine ya san su. To amma abu ne da ya kamata a ce yana nan a rubuce ai.
Na'am.
In shi kaɗai ya san su, yau idan aka ce Allah ya mishi rasuwa, shikenan komi ya tafi.
Lallai kuwa.
Ya kamata a ce dama tsari na gwamnati komi yana nan a zaune, in ba ka nan wani na iya ci gaba da Haka ya kamata.
Wani na iya ci gaba.
Shi yasa na ce gaskiya na ji daɗi yanda shi shugaban ƙasa bai dawo da ko ɗaya daga cikin su ba.
To in muka je ga wannan labarin na wato jaridar Vanguard, wato Umar mai cewa wato wannan dazukan da ke kewaye da ƙasar nan kamar ya zama ƙarƙashin 'Yan bindiga, kamar suke mulkar su, yayin da kamar shugabannin ƙasar suna mulkar cikin gari ne, su kuma suna mulkar dazukan da ke
'yan bindiga.
Wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne.
kewaye.
Kuma na yi mamaki ma sai yanzu ne mutane suke ta ganin haka. Ai an daɗe da wannan. Kuma wato idan kuka duba, gaskiya ya shafi karyewa da lalacewan mulki a matsayi na ƙaramar hukuma. Wato da a ce local government tana da ƙarfinta, tana da ikonta, tana iya yin abubuwan da ya kamata. Saboda za ka duba ka ga dazuzzukan nan da muke magana, ai suna ƙarƙashin wasu ƙananan hukumomi ne. Ba wai an ce alhakin duba su da komai yana wajen su ba ne, a'a, amma kai idan kana matsayi na shugaban ƙaramar hukuma, kasancewa 'yan ta'addan nan sun zo sun mamaye dajin da ke kusa da kai, ai ba za ka bar gwamnati ta ta huta ba, za ka sanar da su.
Gaskiya ne.
To sai zamana a'a, ita gwamnati tunda dai tana iya yawo, tana iya yin abin da take tunanin za ta yi, sai ta bar dazuzzukan nan kawai kowa ya yi abin da ya ga dama. Yanzu daji da yawa kuma in ka duba za ka ga akwai ƙananan ƙananan gidaje na wasu makiyaya, wani lokaci wasu za ka ga a manoma ne wanda suna nan kusa da gonannakinsu, sai ka ga kamar su sun ɗan yi nesa da gari. To saboda haka sai ka ga yanzu sun zama kusan ba su iya yin komai, saboda su waɗannan 'yan ta'addan sun mamaye inda suke takama da shi, suke samun ma kansu abin rufin asiri da sauransu. Duk yanzu babu, saboda gwamnati gaskiya ba ta mai da hankalinta akan abubuwan da yake faruwa. Me zai sa a ce yanzu akwai dajin da ya haɗa jihar Zamfara, jihar Neja, Kebbi, Kaduna da wasu sassa ma na jihar Katsina.
Katsina,
Kawai 'yan ta'adda kawai ke abin da suka ga dama. Direbobi ma in ka ce musu mu ba hanyar nan ma, za su ce maka a'a, ai wannan hanya ba a bi yanzu, saboda idan ka bi to ko me ya same ka kai ka sani. To duk irin wayannan kin ga an daɗe da ƙyale mutanen nan suna yin yanda.
To amma akwai alamar wannan umarni da shi shugaban kasa Muhammadu Buhari ya ba da cewa ku kwato waɗannan mutane da ransu, kamar ba ko ihu ne bayan hari ba.
To gaskiya kusan ihu ne bayan hari. Me yasa ya zama ihu bayan hari? Saboda ya aka yi misali mutum 11 nan suka dawo? Kubuto su aka yi ko yarjejeniya aka samu aka yi
yadda cewa yarjejeniyar ce?
To kaga idan yarjejeniya ne ta fito da mutum 11 nan, to kusan za a iya cewa dole wata yarjejeniyar ne za ta kuɓutar da sauran mutane, ba wai gaya masu jami'an tsaro na ku yi ƙoƙarin da za ku yi ku kuɓutar da su ba. Saboda su jami'an tsaro idan suka je suka ce za su yi aiki yadda suka saba yin aiki da ƙarfi da sauransu, to ba lallai ba ne wa'annan mutanen ma kowa ya fito da ran shi.
da ƙarfi,
Da ran shi.
Eh, so akwai wannan matsala. So shi yasa zai zama kamar ihu bayan hari. Tun farko da gwamnati ta yi yadda ta iya ta tabbatar da tsaro akan wannan hanya, ya zama ba a ɗauke kowa ba, kawai 'yan ta'adda an san inda suke, in an tashi a je a yaƙe su, ana tunanin duk su ne a waje. Amma yanzu kawai suna tare da mutane, shi yasa an kun lura suna nan tare da mutanen nan suke zama. Kuma tunaninsu kamar akwai ɗaya daga cikin matan da aka saka cikin mutane 11 nan, wato wani bayani da ta yi da na ji, ta ce ai suna nan zaka ga jirgi ya zo. Akwai ma irin wannan drone ɗin nan da ake amfani da shi, ta ce akwai wanda ya taɓa zuwa ya tsaya a inda suke har ya kwana.
Yana naɗa.
Eh, yana wajen har ya kwana. To kaga kenan ai an san inda suke. To kuma su 'yan ta'addan ma ta ce akwai wanda suka ce idan jirgi ya zo sai su ce kun ga gwamnatin, kun ga gwamnatin.
Subhanallah.
To wannan yana nuna muku cewa sun san ana ganin su, Amma takamarsu ba za a iya buɗe musu wuta ba.
Saboda wanda suke
Saboda wanda suke kare shi. To sai zamana suna amfani da su kaman
Suna musu
garkuwa ɗin kenan.
Yau garkuwa ne na gaske da ba za a iya musu komai ba, saboda ana son wa'annan su fito da rayukansu. To shi yasa gaskiya ita gwamnati ƙoƙarin da ya kamata ta yi shine ta tabbatar da akwai tsaro, ba a bari ma 'yan ta'addan nan ma har su kai matsayin da wai za su kama wasu su zo suna garkuwa da su, suna cewa sai an mana kaza, sai an mana kaza kafin mu yi kaza.
Su yi garkuwa da wasu.
Gaskiya.
To Allah ya kyauta, Allah ya kyauta.
Summa amin, Allah ya
Na ga Fa'iza, sai mu tafi zuwa ga masu kallon mu.
Ba shakka kai ki masu kallon mu, a daidai nan kuma za mu je wato hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo kuma za mu buɗe layi domin kuma ku shigo cikin shirin a yi sharhin tare da ku. Yanzu kuwa a dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwar. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tare.
Tun madalla masu kallon mu, barkam da cikin shirin sharhin jaridunmu wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja. Yanzu kuma lokacin da za ku shigo cikin shirin domin kuma a dama tare da ku, ganin bannan dai kan akwatin talabijin ɗinku. Barkanmu da Barkanmu da dawowa.
To barkanmu da dawa, edita. To kamar yadda aka sani sai a to ga ma kira na farko ya shigo. Kamar da yadda aka sani, a kira a faɗi bayyana suna da inda ake kira da kuma wato gudumawa ɗin a taƙaice. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Umar, Hajiya Fa'iza, babban bako, assalamu alaikum.
To wa alaikum salam.
Sunana Usman daga Kano.
To Malam Usman, kwana biyu.
Kwana biyu Allah, ayyuka sun yi yawa. Ka san an yi ruwa a Kano, mun tafi gona.
To Allah ya bamu damuna mai albarka. Allah ya sanya albarka.
Da farko dai babban bako nake so na ɗan yi wa wani ɗan takaitaccen bayani.
To yana jinka.
Kamar yadda ya faɗa, ice ya ji daɗin wai ministoci da basu dawo ba. To magana ta gaskiya, kamar yadda ya faɗa haka yake. Cewa rashin dawar tasu kamar zai ɗan ba wasu dama su ma su shiga a dama da su.
Haka ne.
To amma shi ma ina ɗan yin fatan alkhairi, Allah ya sa wata ran idan an masa ministan yaɗa labarai, idan ya tafi kare sha'awar dawowa. Saboda mafi akasari sai mu ce hakan, to idan ta zo kanmu kuma sai ka ji an samu sabanin haka.
Haka ne, gaskiya ne.
Abu na biyu kuma shine kamar yadda aka yi magana akan alƙalai. Alƙalai, magana ta gaskiya, ni a ta fahimtar kamar rashin biyayya ce. So koda da korafi na gida, kamata ta yi su zauna a cikin gida su warware, domin shari'ar nan tana da muhimmanci, tana da kima idan al'ummar ƙasa baki ɗaya.
Haka ne.
So irin saɓani irin wannan ka rinka fitowa cewa shugaban ka yana kaza, yana kaza, yana kaza, yana kaza, abubuwa ne wanda ba su dace ba, wanda kai ma fada za ka zo din in aka yi maka haka ba za ka ji daɗi ba.
Eh, wai amma kamar kuskure ne takardar nan ta fita ga jama'a.
A kuskure, Malam Umar, ya za a kuskure takarda ta fita ce kuskure? Malam Umar.
Na.
Na ce ya za a ce takarda ta fita ce kuskure?
Eh, wai kila ba da sanin su ba wani ya fidda takardar.
To akwai sakaki kenan.
To za a iya cewa haka.
To shi kenan, mu ɗauka hakan ta faru, an yi, an dai yi abin da ko ma me ke faruwa an yi dai. To kamata ta irin waɗannan ƙorafe-ƙorafe a ce an zauna an warware su, domin shari'a, kamar yadda nake sake faɗi, tana da kima idan al'ummar Najeriya. Saboda haka ya kamata a mutunta ta. Shi kuma idan ka duba lafazan shi babban jojin, ai lafazai yake masu taushi wanda yake nuna in Ma kuskure ne aka yi shi, to ya kamata a yi haƙuri, bai kamata a kawo wannan matsayar ba. So ni a ta fahimta ya kamata abubuwa irin waɗannan ta ɓangaren shari'a bai kamata a rinka jin su haka a kafofin yaɗa labarai haka, babu daɗi, magana ta gaskiya. Sai abu na ƙarshe a gurguje shine katin zaɓe. Katin zaɓen nan ni ma bana goyon bayan karawa, saboda mafi akasarin yawancin 'yan Najeriya idan aka ce ga dama, mutum ba zai yi ta akan lokacin ta ba, sai abu ya kure sai ka ce a ƙara. Ina tabbatar maka yanzu da za a ƙara, a ƙara, a ƙara, ana cewa sauran wata ɗaya zaɓe, wani wallahi ba zai je abin nan ba, amma kuma zai fito ya korafin cewa a ƙara masa. Kuma abin da nake duba har yanzu nan, mu mun je mun gyara kurakuranmu na cikin katin zaɓen nan, har yanzu wata 6 da nake maka bayani ban gana ba, har yanzu ba kawo su ba. So kaga idan ci gaba da ƙara wannan, mu da muka biyayya ga doka muka je muka yi, wanda ko bai biyayya ba bai yi, a ce a ƙara masa, sai a zo a yi mutuwar, za a zo a yi guzuma ta kwanci uwa kwance. Su da suka makara ba su yi ba, mu da muka yi duk mu zo mu samu matsala. Su ne gaskiya bana goyon bayan ƙarin wa'adin wannan abu da aka yi. So da wannan nake muku fatan alkhairi, a tashi lafiya, Allah mai da babban bako gida lafiya.
To Malam Usman kenan daga jihar Kano. To bari mu kara, wataƙila ko za ka yi masa bayani. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Umar Gombe, kai da Faiza da babban bako, barkanku da safiya.
To barka dai Awal Abbas a faɗaɗa, barka da shigowa.
Haka yake kware ku Umar Gombe, kamar yadda ka faɗa, suna na Awal Abbas a faɗaɗa. Na kira waya daga birnin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. Umar Gombe, da Allah kafin fara magana akwai wani alfarma da zan roƙa a wurinka.
To Allah ya sa zan iya.
Ya zama da Allah wannan kot din na san kila ko na shugaban kasa ne ya baka, da Allah ni ma ina buƙata, da Allah ka fita studio, da Allah zan aiko wani zai zo Zaria, da Allah ka bashi a kawo min da Allah.
To ai da ta wajen Fatima ce ne sai na ce wataƙila za ka samu wannan kot ɗin.
A'a, ni na san dai ina da alfarma a wurin ni ina son wannan kot ɗin, amma hular ka riƙe, amma dai wannan kot ɗin da Allah a bar min.
To ai Buhari bai sa kot, Alhaji Awal Abbas.
A'a, ina sawa, ina sawa, ina sawa. Ina tabbatar wannan daga jila aka baka wannan kot ɗin. To kai tsaye Umar Gombe, a mun ji kanin jaridu, Allah ya saka da alkhairi.
Na'am, amin.
Umar Gombe, akwai wani kanin jaridu da akwai inda ka karanta wani labari inda ka ce shugaban kasa ya yaba ma gwamnan babban banki, haka ne?
Eh, haka ne.
Akwai irin tsare-tsare shi.
Eh, haka ne.
Umar Gombe, wai me yasa shugaban kasa duk abin da zai muna nama 'yan Najeriya ya bakanta ma ɗan Najeriya wai shi yake sanyi?
To kamar ya?
Yawwa, yanzu tsakani da Allah an taɓa mummunan gwamnan babban banki a tarihi irin na yanzu? A duk tarihin Najeriya muna bibiyan gidajen TV irin na kurkuce, irin masu fashin baki, masana abubuwa kala-kala, muna bibiyan gidajen rediyo, duk masanan tattalin arziki suna nuna cewa wannan gwamnan banki bai san me yake akan wurin da aka yi shi ba. Shi ne gwamnan babban banki mafi muni a tarihin Najeriya. Irin masana irin su Sunusi Lamido Sunusi duk sun yi maganganun da tsarin da wannan gwamnati da ake kai ba daidai ba ne. Duk in za ka ji magana ma, amma shugaban kasa ba mu taɓa ɗaukan zai bar wannan gwamnan babban bankin na minti 10 a wannan wurin ba kafin ya zo, saboda irin abubuwan da ya a wurin. Umar Gombe, dubi yadda tattalin arzikin Najeriya ya durkushe ya lalace, dubi yadda naira mu ta lalace tsakani da Allah. Muna bi ta kullum, muna jin masana a wannan ɓangaren, ba muna molanka ba ne, muna jin masana a wannan ɓangaren yadda suke faɗin wannan gwamnan bankin bai san me yake yi ba. Duk wanda wannan su an kobarwan sun menene duk wani al'ummar duk.
To wataƙila wayarsa ta samu matsala. Amma dai muna fatan nan gaba wataƙila zai sake dawowa domin wato ba da ci gaba da dorawa akan maganar gwamnan babban banki. Amma kafin wani kira din ya shigo, to edita, ga ma wataƙila ko shi ne. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Bismillah. Lafiya lau.
Ya gajiya sun gudu ne a jama'a.
To alhamdulillah, bismillah, da wa muke tare kuma daga ina?
Kana magana da Ahmad ne daga jihar Taraba.
To Malam Ahmad, barka da shigowa.
Na ce mu a jihar Taraba dai mu yan jam'iyyar APC da har yanzu ba mu san wane ne dan takarar mu ba.
A gwamna kenan?
A gwamna.
A an yi zaɓen fidda gwani mana na dan takara.
Eh, an yi zaɓe, amma har yanzu ba mu san wane ne dan takarar namu ba.
To saboda wasu sun tafi kotu kenan ko kuwa?
Yawwa, haka muke samun labari.
To To muna taya ku addu'a, Allah ya tabbatar da alheri, Allah ya warware matsalolin.
Haka ne.
To Malam Ahmad, muna godiya da wannan gudunmawa taka. Ina jin to ga wani kira kuma, ya ce bai san dan takarar tasu ba.
Umar Gombe.
Eh, na'am, yawa ka sake dawowa, wato bismillah.
Eh, na ji layi na saboda haka Umar Gombe, shugaban kasa ne ya ba da aiki shi, dama shi ya bashi, ba aiki yan Najeriya yake ba. Da aikin mu ne to sai a tambaye mu. Wallahi Umar Gombe, duk dan Najeriya bai gamsu da yadda gonan goma ke jagorantar bankin Najeriya ba. Akwai gyara, ya nuna bai san wurin ba. Ya kamata tana a ce ba shine a wurin nan wurin ba, amma tunda shugaban kasa ya yaba masa, to Allah ya taimaka, Allah ya raka taki gona. Muna nan mun sa ido, lokaci na zuwa. A gurguje Umar Gombe, zan kalli har yanzu wa'anda aka sace su na jirgin kasa ɗin nan. Na ji shugaban kasa shi ma yana ƙara yin magana akan su ko Umar Gombe?
Eh, haka ne.
Ya zama cewa wallahi Umar Gombe, har yanzu shugaban kasa kawai labari yake a baki. Umar Gombe, ba abin da zai baka mamaki, kullum mun samu dama irin wa'annan kafafen na masu albarka muna maganganu wanda ya kamata. Umar Gombe, yanzu ko mutanen akwai wanda yake magana da su, an san inda suke. Umar Gombe, yanzu da shugaban kasa a ce ma dan shi ne ko dan shi, tsakani da Allah yau wata wurin nawa, mu ji tsoron Allah. Umar Gombe, kai ka sa akwai baran da yake zauna a daji yana sa ga matan shugaban kasa ko dan shugaban kasa? Wallahi wannan daji ƙarya, wannan daji ke da tana ta da wannan dajin. Amma tun da ba kishin mu ake yi ba, surutu ne kawai da baki, kai ganda ne ba. Mun zaɓe shi ne da ya kare jinanan mu, dukiyar mu, lafiyar mu, ilimin mu da sauran abubuwa ba. To ba ko ne, Allah da ya halice mu yana son mu, Allah zai fitar da wa'annan bayan shi.
To wayar ta yau.
Da suke hannun wa'annan mutane a cikin dazuka, Allah da ya kaddara musu, Allah zai fitar da su. Amma gwamnati ba da gaske take yi ba, ba ta shirya kafa mutanen nan ba, kawai ana mana propaganda ne. Amma Allah zai dubi al'amuran mu, kuma lokaci ya kusa, in Allah ya so ya yarda, Allah zai kawo ƙarshen wa'annan mulkin mutanen. Allah zai ba mu shugabanni adalai wanda su tausayin mu. Da fatan za ku tashi lafiya. Awal Abbas a fara daga birnin Zaria, na gode, ku tashi lafiya.
To Malam Awal, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan ra'ayi naka. To edita, kamar yadda ga maganganu nan guda uku da ko za mu fara da su watakila kafin mu ci gaba. Malam Usman yana maganar watakila ranar da ka zama minista in ka tafi za ka
Allah ya ka tafi kai sha'awan dawowa.
Wato Gaskiyar magana ma shi ka san akwai abin da yake ake cewa buri na dan adam. Wallahi ni cikin burin da nake da shi ba minista a ciki. Ban san abin da zai zo ya faru nan gaba, amma ni dai a haka da abin da nake so wannan baya ciki. To ina ganin an tsallake wannan. Amma na biyu da yake cewa shari'a tana da kima, wannan gaskiya ne. In yau kun zargi babban jojin Najeriya ko da rashin kamala ko da cin hanci ko da rashin iya mulki, me kuke tunani idan ya yanke hukunci akan abu 'yan Najeriya za su yi tunani?
Na ai tunanin rashin adalci ne.
Wannan shine gaskiyar magana. Sannan kuma shi wannan na ƙarshe da yake cewa maganar dazuzzukan nan, inda wani dan uwa ne na shugaban kasa, ba sai na shugaban kasa ba, akwai waɗanda gaskiya mutanen Najeriya sun tabbata da su aka ɗauka, ko da yake ma cewa ake amma zai wahala iya ɗaukan saboda irin jami'an tsaron da suke yawo.
Eh, to wai ai a jirgin dai da saboda su ma sukan shiga jirgin.
Sukan shiga jirgin, sukan shiga jirgin, amma so nawa ma suke shiga? So nawa ma suke shiga?
Suna shiga
sannan kuma sun tashi shiga zaka ga da jami'an tsaro da abubuwa da yawa dai sosai suke. So ko da za a iya ɗaukan su, zaka ga akwai jami'an tsaron da sai an yi ba ta kashi da su sosai kafin ya kai ga an iya, tunda ba su kaɗai suke tafiya.
Gaskiya ne. To edita, bari mu sake ƙara, ga wani kira ne akan layi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawa, bismillah, kana tare da Kaftan TV Hausa.
An tashi lafiya?
Eh, lafiya kalau, alhamdulillah. To bismillah, bismillah, muna jin ka. To ina jin wannan kamar gaisuwa ce watakila ko kuma ta katse ne, ba mu sani ba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Malam Umar, kana magana da Aminu ne daga Kano.
To Malam Aminu Kano, kwana da yawa.
Wallahi na ɗan yi tafiya, Malam Umar.
To an dawo kalau.
Fa'iza su tabbata.
Eh, ga Fa'iza na ji, suna da lafiya.
Yawa, to maganar da akan sha'anin tsaro. Maganar sha'anin tsaro fa ga baki ɗaya kowa yana da matsala. A daina mantawa fa, talakawa ma muna da matsalar nan.
To wace matsala kenan?
Muna da matsala, ba duka gwamnati za a ɗauka a ɗora laifi ba.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi ƙoƙari a kan sha'anin tsaro, amma sai bayan ya tafi na gane yanzu tun da yana kai ba za a gane da abin da za mu ce ba za a bayar muna da san zuciya ne ko dan mun masoyansa ne ko wani abu. Amma in ya tafi, ko Atiku ne ko Tinubu ne ko Kwankwason ne dai, za a gani a ƙasa. Yawwa, muna da matsala. Duk wani rahoto in ka je ka duba ka ƙididdige rahoto da ake kai wa 'yan ta'addan nan da wani bayanan sirri da wasu abubuwa, duk talakawan ne suke zuwa suke kaiwa. In abinci ne, talaka ne ke ɗaukan abinci ya kai musu. Magunguna, talaka shi ne yake kai musu. Saboda haka gwamnati tana ƙoƙari, ta yi ƙoƙari akan sha'anin tsaro. Kuma magana da duka kamar yadda babban bako ya magana gaskiya ne. Da a ce an ba wa ƙaramar hukuma ƙarfi, da duk waɗannan abubuwan ko da za su na faruwa ba za su na tasiri ba sosai. Dole akwai wasu abubuwa da wannan lokacin gwamnati za ta na yi akan wannan harkokin. To amma ba a ba su ƙarfi ba, gwamnoni sun je sun sanya sa a jiwu gaba ɗaya, kuɗaɗen sun ya zo daga tarayya ba a ba su, babu wani abubuwa da yake tafiya. To wannan abin yana ɗaya daga cikin abin da ya tsawwala a cikin wannan harkokin. Gaskiya ne wannan maganar nan da yake faɗa.
Na'am, to muna godiya Malam Aminu Kano da waɗannan.
To Malam Umar.
To kaji shi edita abin da yake cewa gwamnati tana ƙoƙari, sai dai talakawa ma suna da nasu. Za mu zo kan wannan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To ina jin akwai. To muna jin ka, bismillah. Yawa, barka barka kare.
Kana magana daga Rabi'u Abubakar, Bauchi State, Kaduna Local.
To Malam Rabiu, kwana biyu, a ayyuka?
Alhamdulillah, ayyuka ya ruwa.
To mun gode Allah, alhamdulillah.
To Malam Umar, ni ra'ayina a dangane da wannan ɗan ta'adda.
Na'am.
Tunda misali in ka ɗauki hanyar Zamfara zuwa Sokoto da wannan hanyar Kaduna. Muna da dubbanan jami'an tsaro. To me zai hana a ce duk bayan kilomita 2 a ce an samu cikin gwajin sojoji, akalla a ajiye soja sama da 50, waɗanda ko da wannan masu garkuwa da mutanen za su tare wata mota, to kafin a ce sun kai mutanen nan daji za a iya kai musu hari, in kamawa ne a kama na kamawa, kuma sannan a kuɓutar da waɗanda za a kuɓutar. To ni na ga idan za a bi wannan hanyar, ina da za a dan samu matsala sauƙi domin mutane su ci gaba da waɗannan hanyoyi. Dan akwai 'yan kasuwa da dama wanda sakamakon wannan matsalar tsaron sun daina mu'amalar kasuwanci a wannan hanyoyin kwata-kwata, sun haƙura. Yawa, wannan ra'ayi na kenan.
To muna godiya ƙwarai da gaske. To amin amin amin, Malam Rabiu. Yawa. To ina jin akwai wata lambar, bari mu kira mu daga wato kira na ƙarshe sai mu karkare shirin baki ɗaya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Barka da safiya, ya gari ya?
To alhamdulillah, lafiya kalau, lafiya lau.
Kuna magana da Awal Inuwa, mazaunin Legas, yaron ɗan Bulki Komanda.
To barka dai, barka da shigowa.
To ni shawarar da zan bayar ko kuma abin da ke mun ɗaurin kai a wannan al'amari na Najeriya da shugabannin tsaron mu, abin yana damuna, yana mun ciwo tuwa kwarya, ba ni kaɗai ma, kai ga dukkan wanda yake ɗan Najeriya. Wai shin duk wannan abin da aka yi da dokar da Buhari ya sa wanda aka kama da AK-47, kaga ba magana shari'a a kansa, a harbe shi. Yawa ka ji an harbe. Na ɗaya kenan. Na biyu, ya maganar cewar wai su waɗannan da ake kama su har yanzu ba a samu wanda yake ɗaura gindin yake sa su ke da ba a karɓi kuɗin ba, ba a faɗi ko ɗaya ba. Wannan abu yana ɗaure mana kai, yana matuƙar ɗaure ɗan Najeriya ce wannan. A ce har yau har gaban gobe wai ba a samu wai wanda zai samu wai cewar mutum ɗaya yau gashi ya fito ya ce a wani ne yake samu, a wani ne yake ɗaukar nauyin mu, a su wani ne. Masana su na tsaron ba su faɗa ba, su kuma masana waɗanda suke bibiyar abin har yanzu mu dai an ban mu a duhu. Mu dai fatan mu Ubangiji Allah ba shi ne, Allah ka shirye su.
To amin, To amin amin.
Ba ma shirya bane, Ubangiji ke mana maganin su.
Amin amin.
Allah dukkan wanda yake da ƙoƙarin yin ci zarafi ko kuma yake tada hankalin mu ga mutanen Najeriya ko
Ubangiji Allah ka ba shi zaman lafiya.
To amin amin, muna godiya da wannan ra'ayi.
Ubangiji Allah ka ba mu shugabanni na gari.
To amin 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 amin.
Shawarar da zan ba 'yan Najeriya kenan.
To madalla, muna godiya sosai.
Addu'ar Allah ka ba mu shugabanni na gari ko a ina yi.
To amin amin. To edita, ina ganin
Muna da mintuna 3.
Mintuna 3, yawa, a cikin mintoci 3 akan waɗannan kiraye-kiraye da ma ƙari cikin waɗansu labaran da watakila ba mu taɓa ba.
Eh to akwai wanda ya maganan shi shugaban bankin Najeriya.
Eh na'am.
To in ka duba ai ko shugaban ƙasa bai fito ya faɗi haka ba.
To
idan aka duba cewa ai ya bashi yana mulki.
Eh kawai ya yarda shi ma yarda.
Ya yarda da abubuwan da yake kenan. Saboda inda bai yarda ba kila da bai kawo yanzu ba. To abin da ya kamata.
Amma shi shugaba Buhari ba mutum ne a al'adarsa ya cika abin da ake cewa firing ya.
A in ka lura akwai mutane da yawa an sassallame su ba guda ɗaya ba, an yi ma head of service, an yi ma shi SGF, so an ɗan yi, ba za ka ce kwata-kwata ba a yi ba. Amma wannan kamar yadda na faɗa, tun da an bashi yana nan.
Eh to lalle an yadda.
Lalle an yadda ne da abin da yake, inda abin da shugaban ƙasa yake so daban da abin da yake yi, ina tabbatar maka kila da ba abin da zaka tarar ba kenan yanzu.
da yake
Sai kuma shi wanda yake maganan menene ya ce na jami'an tsaro kuwa?
Ya ce ga talakawa.
Yawwa, ya ce Ya ce wanda ya ce jami'an tsaro inda za ka saka kamar 50 bayan kilomita.
Malam Aminu Kano. Oho, wannan na Rabiu daga Bauchi.
Idan ka duba mutum nawa za ka iya yi, jami'an tsaron nan nawa muke da su yanzu a cikin jihohi 36 da Abuja ma kenan ka haɗa 37 da muke da su. Kusan jihohin da baka da sojojin da aka sake don su kawo wannan na tsaro ba su fi guda 5 ba. Duk sauran duk cikin wannan suke so sai mutane sun duba kawai dai akwai zamani ne na technology da za a iya bin abubuwa a ce an tasa kan mutane da yawa har sun ɓace ba san yadda suka yi batu wannan
Lokaci yayi, muna godiya sosai da sharhi.
wannan
To masu kallon mu, da fatan kun bibiye mutum daga farkon shirin har zuwa yanzu, kuma kun ga yadda shirin sharhin jaridu na yau ya kasance. A daidai ne nake cewa ku tare mu gobe da misalin ƙarfe 9 idan Allah ya kai mu don jin mu ɗauke da wani shirin na sharhin jaridu. Da fatan mun ilmantu, mun faɗakar ta wani fannin, kuma mun nishaɗantu. A madadin ni Fa'iza Yakubu Aliyu da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a madadin kuma bakon namu ne wato babban editan Deadline, jaridar Deadline, wato Malam Nasir Lawal, da kuma ku da kuka bugu kuka bada taku gudunmawa daga wurare ko garuruwa daban-daban a cikin wannan shiri na sharhin jaridu. Da wannan muke cewa mu kasance lafiya, da fatan za a wuni lafiya. Ma'asalam.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.